Kimanin mutane 18 ne suka shaƙi iskar 'yanci daga gidan gyaran hali a jihar Kano, a sanadin gidauniyar Al-Irfan Foundation for Islamic Da'awa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Junaid Abubakar Bauchi. Gidauniyar ta ɗauki nauyin biyan bashin kuɗaɗe da ake bin wasu daga cikin masu zaman kaso, yayin da ta biya wa wasu tare da ke kansu albarkacin watan Ramadan da muka yi bankwana da shi. Wannan dai wani yunƙuri ne na ganin cewa waɗannan mutane sun koma gidajensu tare da gudanar da bukukuwan sallah tare da 'yan uwa da sauran al'umma. A yayin taron buɗe baki da gidauniyar ta shirya tare da mutanen 18 da aka fitar da su daga gidan gyaran hali, an yi jawabai da dama gare su tare da jan hankalinsu da nusar da su ta yadda za su zama jakadu na gari a cikin al'umma tare da zama abin koyi. A lokacin taron da aka gudanar, shugaban gidauniyar Sheikh Junaid Abubakar Bauchi ya ja hankalin mutanen tare da kira a gare su da su zama mutane na gari don gudun komawa gidan jiya.
Wani shiri ne daga cikin shirin da muka shirya za mu yi su a watan Ramadan na 'yantar da fursunoni, saboda watan Ramadan wata ne da Allah yake 'yantar da mutane daga wuta zuwa aljanna. To a sakamakon haka sai muka nemi mu tsara wani wato wani program wanda za a 'yantar da waɗanda suke gidan gyaran hali, wanda suke da ƙananan laifuka, laifuka kamar na bashi da laifuka na tara da aka ɗaura musu da sauransu. Sai muka yi amfani da lauyoyi ƙwararru kamar Barista Abba Hikima wajen su tsaro mana kan waɗannan mutanen a cikin wato prisons da suke cikin Kano. To shine muke yin wato nasiha zuwa ga su 'yan uwanmu wanda aka fitar da su a wannan rana, da kuma faɗakar da su da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan su yi ƙoƙari su koma mutanen kirki, su zamanto mutanen da za su amfani addini kuma su amfani ƙasa gabaki ɗaya.
Barista Abba Hikima Fage ɗaya ne daga cikin jagororin gidauniyar ta Al-Irfan Foundation for Islamic Da'awa.
Akwai abin izina a nan wanda da wannan nake sun yi amfani da wannan dama in kira ga duka actors da stakeholders a justice system gabaki ɗaya cewa a duba mutanen da ya kamata wato a yi musu cases da criminal, idan kuma civil cases ne su ma a tabbatar cewa civil case aka yi. Amma a ɗauki mutumin da yake da contractual dispute, case na contract, a kai shi gurin 'yan sanda, a je a rubuta mai abin da ba shi ya yi ba, kuma har abubuwan wani abin ya zama ya bayi zuwa kashe gidan yari, wannan zalunci. To lallai akwai buƙata a yi kira akan wannan gabar a bisa masu hukunci a hannunsu da su duba duka wannan nauyi zai zama akan su yake kenan.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin mutanen 18 da suka samu 'yanci bayan shafe wani lokaci a tsare a gidan kaso sun nuna farin cikinsu tare da yin godiya.
Ba abin da zan ce illa farin ciki da kuma ƙara godiya ga wannan ƙungiya, kuma ta yadda ta shawo kanmu a nitse a ilimance. Ni na ji daɗin wannan abun sosai, kuma insha Allahu 100% za mu yi aiki. Ni dai na yi alkawari zan yi aiki da wannan faɗakarwa da wannan ƙungiya ta yi a ilimance insha Allahu, kuma ni kaina zan kasance mai yi wa wannan ƙungiya addu'a da duk wanda yake da taimako ko kuma wanda yake ya ba da gudunmawa ga wannan ƙungiya.
Gidauniyar Al-Irfan Foundation for Islamic Da'awa ƙarƙashin jagorancin Imam Junaid Abubakar Bauchi ba iya nan ta tsaya ba, domin ko a kwanakin da suka gabata ta yi rabon tallafin kayan abinci ga mabukata da dama a jihar Bauchi domin su samu sauƙin rayuwa a cikin watan Ramadan. A cewar shugabannin gidauniyar, sun ƙudiri aniyar ci gaba da tallafawa da kuma taimakon marayu masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu ko masu larura ta musamman. Daga Bauchi, Garba Muhammad, DW Hausa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.